Ka gyara a hannun ya mai sama. Ko kama kiɗa a duniya.
Yawa masta dan gyara ɗauki wannan tekun.
Sa a TikTok ana ansar 500 500 ɗin mu sama da shekara 5 an kasa gyarawa.
Za ka yi magana? Wa zai magana? To, malam, me sunanka?
Sunana Abubakar Hussein Abubakar.
Me za ka faɗa dangane da yadda ka samu wannan gidan dambe ya cika da ruwa makilaka?
Wannan gidan dambe da muka samu haka mu ba mu ji daɗi ba. Sakamakon muna shiga ciki muna neman abinci a ciki. Muna fatan in Allah ya zuwa shekara mai zuwa Allah Ubangiji ya sa shugaban gidan nan ya gyara.
Now.
Kuma mutanen da suke shigowa cikin neman abinci Allah ya ba su ikon gyarawa.
Now. Za ka kai kamar shekara nawa kana zuwa wannan gida?
Eh, zan kai kimanin shekara 13 tun kafin wannan gidan har gaba da nan gidan. An je wajaje waje da dama.
Me yake da ga hukumar wannan gida?
Abin da yake ɗaga hukumar wannan gida ɗan kallo ne.
Now.
Su suke ɗaga hukumar wannan.
To, muna godiya.
Allah ya taimake ka, ruwa ya gyara kuma amma ruwa ya wasu ya barna.
Eh.
Saboda ka gani area ta ruwa ya tudu wallahi.
Now.
Shadda ge suna fa.
Eh.
Akwai shadda ge suna. 1,500 karama amma yanzu ta kai ta da dubu.
To yanzu ba gashi ɓangaren ku kuma shugaban gidan ya samu kurumfa ba?
A da mu ai nan ɓangaren gidan dole a mu sake kuma ruwa ba ma yana mu sakewa.
Eh.
Sai ta aka yi maro kafa ko magana ta kare.
Baralla, muna godiya. To masu kallon mu da sauraron mu, nan dai shine filin wasa na Ado Bayero Square da ke Unguwar Sabon Gari. Duba da yanayi na ruwa da kwana na yanan jihar Kano, halin da aka tsinci kai kenan, amma hukumar wannan gida ƙarƙashin jagorancin shugaban riko Dan Mamu sun ba da mafita ta yadda aka fita waje ana ci gaba da gudanar da wannan harkar wasan damben gargajiya. Ga dai wajen kenan, wannan can da kuke hangowa ruwa ba zai barin karasa wajen ba, nan ne filin damben. Yawa, filin wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square.
Alhaji Mutari na Amadu, ɗan Ado Baba. Zan ba da canji.
Wannan dambe tsakanin ɗan bakuɗe da shi da Lagada, wallahi an yi ƙasa-ƙasa. Alƙalin wasa, ko in ce alƙalan wasa, Sale da shi da Aminu AY, ga shi na an yi rizin, amma ina Lagada ya ki tsayawa. Wallahi an bi shi a cikin ruwa, amma ina wannan wasa ne. Wallahi, wallahi da alamu dai wannan wasa ya canza salo. Aya! Allahu akbar! Lagada ya ya ya! Lagada ya gama. Lagada ya gama. Lagada, Lagada ya yanka.
Mu dai wannan wasa ya canza salo. Aya! Allahu akbar! Lagada ya ya ya! Lagada ya gama.
Ga wani dan bana tsakanin Koso Bago Autan Ɗan Banza da shida wato Autan Kugiya. Wannan dambare shi ma kowa ya san kowa tsakaninsu. Koso shi ne Bago, ya sa wando ruwan ƙasa, shi kuma Autan Kugiya gashi nan, shi ma ya sa gajeren wando da ɗan roɗin-roɗin lemon tsami da baki-baki a ciki. Wannan dambe komai zai iya faruwa, domin Koso jarumi ne, haka shi ma Autan Kugiyan jarumi ne, sai da kowa ya shiru bai ce komai ba yanzu. Ga damban nan, kowa ne shiru har yanzu bai ce komai ba, amma Koso yana aunawa. Wallahi Koso ya auna, ya auna, ya auna, amma Autan Kugiya ya tara hanya. Don bara kai, wallahi Koso ya kai farmaki, ya samu a daidai, amma ina, shi ma an kai masa. Gashi nan, wannan dambe za a zo cikin kallo, dan ba cikin kallo, amma ina, ayya, wannan dambe ta ƙare. Autan Kugiya biye Koso. Eh, ga suna, Autan Kugiya shi ne biye Koso. Ayya, wannan dambe ta ƙare. Autan Kugiya biye Koso. Eh, ga suna, Autan Kugiya shi ne biye Koso a wannan lokaci. Hannun dukansa shi ne hannun karinsa, ya ɗaure ya ci magani. Shagon Canji shi kuma jinjina bindiga sai yake yi. Shi ne gashi nan dogo da dogon wando. Shagon Canji ya ce ya ga inda zai shiga, wallahi ya kai farmaki, amma ina, farmakin nashi bai kai ba. Aminu Auta da baya tsayawa wannan yaƙi. Gashi nan ana ta kukumsawa, wallahi caccakawa yake yi, bubbugawa yake ta ko'ina, amma ina, ga su nan suna neman su yau wajena, amma ina, gashi nan, wallahi Aminu Auta ya ɗauki makamai. Wallahi wannan dambe ana yin sa yana ƙayatarwa. Aminu Auta, Aminu Auta, Shagon Canji. Wallahi Aminu Auta yana ganin bala'i a wannan wasa, duka ake kai mai ta ko'ina. Gashi nan, alƙalin wasa ya ce wani babban dambe an taka tsakanin manyan 'yan dambe a Najeriya, Bago Aliyaro wuta wuta da shida Bago Mata, Shagon Bago 'yan sanda. An shi wallahi an tura masa raushi, amma ya anshe, ba a same shi ba. Gashi nan, wallahi damban nan yin shi ake yi, da alama ba za a ƙara shi daidai ba, domin ko kowa wallahi da yunkurin ganin ya samu nasara a wannan wasa. Bago Manta shi ne mai wando dogo, amma ya tattare da shi. Bago Aliyaro kuwa shi ne mai dogon wando ja. Wannan dambe kowa ya kai da ba. Wallahi Bago da Bago ne wannan dambe, an mike Bago Manta. Ah ah ah. Wallahi Bago da Bago ne wannan dambe, an mike Bago Manta. Ah ah ah.
Gashi nan. Ya canza mai dambe. Wallahi wannan yaron baku da ya rena Auta Auta. Wallahi ya rena shi, ko kari baya sa mai. Gashi nan, amma ya zura da gudu cikin 'yan kallo. Alƙalin wasa.
Gashi nan, wallahi cikin fushi wannan yaro dan daba Autan Ɗan Musa da shi da Kugiya.
Kuma dogon Bahagon Audu an ce ne fansa ya ce wa bari sai ya shirya.
Duk da dai Wannan fansa tana nema. Gashi nan, wallahi Autan Kugiya dai da zuka dan ya rage faɗi, amma an zo gaban Labaran, gaban Labaran, gaban Nura Sakatare.
Ga damben nan. Lagada yana kai hari. Wallahi Lagada, Lagada ya shirya. Lagada ɗan tashe ne. Wallahi Lagada tashi yake yanzu, kwalle yake yi. Amma ga alama Lagada zai iya ruga da gudu a wannan wasa. Sai dai ya ce bana kwalle, ya ce kowa ya faɗi.
Tare shi mana yawa Lagada an ce kuma.
Lagada ya shiga rijiya.
La ilaha illallah, nuna musu ba comedy bane. Ina kewaye Nura sai na je can gefe sai na ga.
Lagada ya ƙwalla mai wallahi, amma ya cinye. Lagada ya ƙara mai.
Daga birnin Abuja ya zo, karka gudu Lagada, tsaya yi, karka gudu Lagada.
Wallahi Lagada ya buɗe wuta don makon ruwa ba ta sha ba. Yawwa.
Dogon Sharif, muna neman ka. Yaro ga rawa ga dambe Lagada. Yaro ga rawa ga dambe Lagada.
Ya kwaso ɗan kandame, ya kandama masa. Tsakanin Dogon Sharif da shida Dogon Ɗan Jamilu Matafki. Ga dambe ga waƙa, Dogon Jamilu, Dogon Ɗan Jamilu, ga dambe ga kuma waƙa. Dogon Sharif Bolan Gawo, kowa ya yi dada.
Shi ma ku ɗan duba shi, arewatawa sun gama cika mar aljihun shi kuma ya nannaushe shi da iska.
Wallahi aya, wayyo Allah na, wayyo Allah na! Ibolan Gawo, Ibolan Gawo, Ibolan Gawo ya yi nasara.
Baba Buhari, arewatawa sun gama cika mar aljihun shi kuma ya nannaushe shi da iska.
Wallahi aya, wayyo Allah na, wayyo Allah na! Ibolan Gawo, Ibolan Gawo, Ibolan Gawo ya yi nasara. Dan nan kowa yake yi, amma an fasa wa ɗan daba wata ɗan maza baki, kuma har yanzu shi bai ce komai ba. Musa ya ce ina ɗan daba, kar nake kallon ka. Wallahi ɗan daba ya sa ya ce ɗan daba ya ce zan dambe, ɗan daba ya ce zan dambe wallahi. Amma Musa Shagon Ibola, Musa Ibola ya yi hakarkari, ya ƙara hakarkari. Shi kuma ɗan daba sama yake nema, kuma ya samu sau ɗaya. Farmakin nan nashi ya kyau, amma Musa ya cinye wallahi. Gashi nan damben ya canza, damben ya canza. Wani naushi inside, inside, wallahi inside ɗan daba yake yi, ɗan daba inside yake yanzu, yayi na sama. Wallahi ya hana Musa sakat.
Ɗan daba ya yi tantan banza, la ilaha illallah, kai ɗan daba, kai ɗan daba, kai ɗan daba, tsaya yi ɗan daba, tsaya yi ɗan daba, tsaya yi ɗan daba, la ilaha illallah, fita, haka take, fita, fita, ture shi kai.
Hey! Musa ya yi nasara.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara dan Argungu. Ga aikinka. Alhaji Murtala Bara dan Argungu. Ga aikinka.